Idan Allah ya so ka, ga alamun da za a gane shine ni idan ina son bawa, sai in zama kamar hannunsa, kamar ƙafarsa, kamar kunnensa, kamar idonsa. Ya ce jinsa sai ya zama ba zai ji komi ba sai abin da Allah yake so. Tunda mutum ya kai martabar yuhibbuhum wa yuhibbunahu, shi yana son Allah, Allah ma yana son sa. Idan kana son Allah, Allah kuma ya zama yana son ka, to sai abin da Allah yake so kadai zaka ji. To shine ma'anar jinka ya zama na Allah. Idan kana son Allah, Allah yana son ka, to ganinka zai zama na Allah, domin duk abin da Allah baya son gani kai ba za ka gani ba, baka ma jin sha'awarsa kwata-kwata. Duk wanda bai kai wannan ba, to bai kai martabar mahabbatullahi ba. Shi yasa mu sani dukkan mu za mu iya cewa muna son Allah, amma ba kowa ne a cikin mu Allah yake son sa ba irin wannan so din. Sa'an nan kuma sai mutum ya zama ganinsa shi ma sai abin da Allah yake so, abin da zai taba sai abin da Allah yake so. Duk abin da Allah baya so hannunsa ba zai je kai ba, ba zai taba dukiyar wani ba, ba zai taba mutuncin wani ba, ba zai taba lafiyar wani ba. To wannan shine mataki na farko da zai sa Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaunace ka a cikin ayyuka, shine ka gama da farillai, ka shiga cikin nafiloli, kuma ya zama sun saba a jikinka, ta da idan baka yi su ba ma baka jin daɗi. To abu na biyu shine yawan son karatun Alƙur'ani. Yana daga cikin abin da yake jawo ƙaunar Allah a wurin bawa, ya zama Allah ya so ka kuma ka zama na musamman, shine ka riƙa ta'amuli da maganar Allah, irin ta'amuli na tadabburi, ta yadda idan kana karanta Alƙur'ani za ka rinƙa jin kamar zance kuke kuna hira da Allah ne. Duk wanda yake tilawar Alƙur'ani haka kawai, ko don tilawarsa ta zauna, ba zai samu wannan ba. Ko yana yin tilawa haka kawai yana karanta Alƙur'ani don yana takara ya samu ya sauke ya gama, ba zai samu wannan ba. Ina fata ana fahimta. Wanda zai samu wannan shine wanda yake karanta aya, yana jin ayar da shi take yi, kuma yana hararo ma'anarta, ta yadda idan ta zo wurin kuka ya yi kuka, in ta zo wurin jin farin ciki ya yi farin ciki, in ta zo wurin jin baƙin ciki ya ji baƙin ciki, in ta zo wurin razanarwa ya razana. Wannan shine yake karanta Alƙur'ani da zai iya sa Allah ya so shi. Waɗanda suke ɗaya karatun ba za su samu lada ba, kar ku manta suna cikin 'yan mawadda amma ne, wanda Allah yake musu so na gama gari, amma so na musamman a'a, sai ka kai yadda kana karanta Alƙur'ani, hal ƙur'anin kana jin shi kamar da Allah kuke magana. Ina fata ana fahimta jama'a. Wannan martabar idan kana so ka kwatanta ta, sai ka dubi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai idan suna sallah suke karanta Alƙur'ani suke yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana qiyamul laili ne fa, yana karanta Alƙur'ani, sai zo ayar in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Kawai sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai fashe da kuka, sai ji wannan ayar hakika da shi take yi. Aya ce guda ɗaya fa, rabin aya, bata ma kai rabin ayar ba, amma ya dinga maimaita wannan ayar. Aya ce cikakkiya a cikin Suratul Ma'ida. Ya ta maimaita wannan aya, ya ta maimaita wannan aya, ta yadda har aka zo kiran sallah lokaci ya ƙure, asuba ta yi kafin ya yi ruku'u ya haƙura. Wannan shine zai sa ka gane ashe ba wai karatun ne ake so a isa wuri kaza ba, a'a, ma'anar karatun ne bai ishe shi ba tukun har yanzu. Wanda yake irin wannan karatun shine zai yi ta maimaita wata aya ko ta sura, amma har yanzu bata ishe shi ba. Ban sani ba ko kuna hararo irin wannan ma'anar. Irinsa ne Umar dan Khattab yana sallah, Allah ya ƙara yarda gare shi, yazo yana karanta Suratu Yasin, ya karanta wamtazul yawma ayyuhal mujrimun.
Ku ware ku masu laifi ku koma gefe. Kawai sai ya fashe da kuka. Me ya hararo? Yana tuna karfa a ranar kiyama idan an zo ce a ware shi ma a ware har da shi. Sau don aka tashi a ranar kiyama za a tashi a hargitse ne. To ba za a ce wa mutanen kirki su koma gefe ba, mutanen banzan ne za a ware a koma gefe. Shi yasa Annabi Adam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar kiyama Allah zai ce wa Annabi Adam ya zo cikin mutane ya kwashi yan wuta. Sai ya ce su waye zan kwasa? Sai ya ce a cikin kowane dubu ka ɗauki 999. Kaga ashe mutanen banzan ne za a rinka tsinta a bar mutanen kirkin a wurin. To shine ya ce yana jin tsoron kada idan an zo cewa a ware ya zama haddashi cikin wanda za a ware, sai ta maimaita wannan ayar. Shin kai ma idan kana karanta ayoyi na azaba kana tuno ta yiwu hadda kai? Irin wannan ne ya sa wani cikin magabata an karanta wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nar, kawai daga kan kuka sai zama ya samu heart attack, zuciyar ta fashe ma ya faɗi ya mutu. Wannan wai takaitaccen misali ne akan yadda zaka gane yadda aya take tasiri ta ratsa zuciyar mutum har ya zama Allah ya ƙaunace shi. Allah Ubangiji ya sa mu zama masu zukatan da Allah zai ƙaunace mu. Allah ya sa Alƙur'ani ya mana tasiri. To idan kana karanta Alƙur'ani da irin wannan, Allah zai soka. Wani cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi sallama yana kullum shi liman ne. Da suka naɗa shi liman sai yana yawan karanta, yana karanta qul huwallahu ahad. In zai fara wata sura sai yayi qul huwallahu ahad sai yayi surar. In kuma ya fara da wata sura yana gamawa sai yayi qul huwallahu ahad. Sai mutane suka ce me yasa kake mana haka? In za ka yi wata sura ka yi sura, in za ka yi kulhuwa ka yi kulhuwa, amma ba ma so kana haɗa wannan. Sai ce ni ba zan bari ba zai za ku cire ni a liman. Sai suka ce a ba za mu cire ka ba sai mun kai ƙara ka wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai suka kai ƙara suka ce ga limamin mu kaga abin da yake yi, kai kuma ba haka kake yi ba. Ko ya mana kulhuwa ko ya wata suran, amma mu ba me yasa zai riƙa haɗawa? Sai Annabi ya ce ku tambaye shi me yasa yake yi tukun, sai ku zo gaya mu. Sai suka tambaye shi wai me yasa kake karanta qul huwallahu kullum? Sai ce li anni uhibbuha li annaha sifatur Rahman. Yace siffar Allah ce, ni kuma ina son in rinka yawan tunatar da kaina siffar Allah. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san dalilin da yasa ya ce a tambayo shi. Su suka tambayo kuma saluhu, da suka tambayo suka gaya masa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce da su akhbiruhu anna Allah yuhibbuhu. Ku kuma ku je ku gaya masa cewa Allah yana son sa saboda wannan. A wata riwaya zuwa yayi da kansa, Annabi ya tambaye shi ya ce me yasa kake haka? Sai ce li anni uhibbuha, saboda ina son ta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hubbuka iyaha adkhalaka aljanna, ƙaunar da kake mata yasa har ka zama dan aljanna. To kaga akhbiruhu anna Allah yuhibbuhu ya nuna karanta wanda yake Allah ya gaskata da gaske, ashe tadabburi ne yasa yake karanta ta. Don haka kai yanzu a haka kawai idan kana liman zaka ɗauki wannan sunna kai ma ka riƙa yi, ko kuma kai ma sai in zaka bata haƙƙinta tadabburin ne yasa zaka yi haka. Ina fata a fahimta. Don haka ƙaunar Alƙur'ani da ƙaunar ayoyin Alƙur'ani da waɗansu surori na musamman na cikin Alƙur'ani yana sa Allah ya ƙaunace ka idan zaka yi su, zaka karanta su haƙƙa tilawatihi. Allah ya sa mu zama ciki.